Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Muktar Umar. Wannan karo na zo zan yi yan wasu bayanai ne dangane da wani program da na ji babanmu a wannan ƙasa ya yi dangane da mai girma a babban shehinmu, babban malaminmu, kuma sanata a tarayyar Najeriya, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Hakikanin gaskiya, wannan jawabin da Buba Galadima ya yi, da dai ban so in faɗi sunansa ba, amma jawabin da ya yi sun so su ɗaga mana hankali lokacin da yake cewa suna zargin shi Kawu Sumaila an ba shi kuɗi naira biliyan 80 domin ya zo ya ɗaga hankali dangane da harkokin sarauta a jihar Kano. To alhamdulillahi, sai ga shi a babban yayanmu kuma malami, babban malami a ɓangaren addinin Musulunci, kuma babban malami a harkokin siyasar tarayyar Najeriya, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ya zo ya yi jawabai a masu ratsa jiki, wadda kuma dama abin da ya faɗa ɗin shine muke tsammani daga gare shi, domin mun san cewa Kawu Sumaila mutum ne masanin addini, mutum ne mutumin kirki wadda ya san ya kamata, mai kishin arewa, mai kishin jihar Kano, mai kishin Najeriya, mai kishin mutanen Najeriya, wadda mun san cewa yana daga cikin mutanen da ba za a haɗa kai da su a ci amanan arewa ba, ba za a haɗa kai da su a ci amanan a Najeriya ba. Alhamdulillahi, Kawu Sumaila, ka cika ɗa wadda ka zo, ka cika halattaccen ɗa, ka cika halattaccen sanata, wadda ka zo kai bayani lalle ka kare kanka dangane da wannan zargi da Buba Galadima yake ba, wadda kuma dama mun san, mu mun san ƙarya ne, tunda mun san ka, mun san tarihin siyasan ka, mun san tarihin gidanku, mun san cewa kai ba za a haɗa baki da kai a zo a yi wannan abin da Buba Galadima ya faɗa ba. Saboda haka muna fata ko muna kira Kawu Sumaila ka tsaya akan wato wannan hali da muka san ka da shi na kirki, na sanin ya kamata, na kishin arewa, na dattijantaka, sannan kuma ka tsaya ka ci gaba da nuna hali na malintaka kamar yadda kai kaɗai Allah ya azurta mu da shi a majalisar dattawan Najeriya, wanda ka zama malami na addinin Musulunci, wadda yake duk gunda kake kana kare kanka a matsayinka na malami na addinin Musulunci. Saboda haka lalle muna kuma alfahari da azurta mu da kai da Allah ya yi a wannan majalisa na dattawan Najeriya. Muna fata Ubangiji Allah ya yawaita mana kai a majalisar dattawan Najeriya. Muna fata kuma wannan abubuwa da ka faɗa za a yi, ko kuka nemo wa jihar Kano, kuka nemo wa arewacin Najeriya, to muna fata Ubangiji Allah ya ba ku ikon yi. Muna fata sanatoci yan uwanku musamman na arewa, Allah ya sa su goya muku baya akan waɗannan abubuwa, domin wannan abubuwa su tabbata, domin wannan abubuwa su kasance a wannan jiha tamu ta Kano. Kuma insha Allahu, a masu ganin cewa shekara ta 2027 za su kau da Kawu Sumaila, mu mun san cewa Kawu Sumaila malamin addini ne, ya san Allah ne yake yi, yanzu ma ba shi ya kawo kansa ba, Allah ne ya kawo shi. Kuma shekara ta 2027 ta Allah ce, Allah ne kuma ya san me za a yi. Amma insha Allah muna da yaƙini mutanen wannan mazaɓa insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za su kawo Kawu Sumaila a matsayin sanatan Najeriya, ba a jam'iyyar ANPP ba ko a wace jam'iyya Kawu Sumaila ya shiga. Mun san cewa insha Allahu za su kawo Kawu Sumaila a matsayin sanata domin ya maimaita musu wannan kujera, domin abin da ya yi a yanzu a tarihin siyasan sanatan Kano ta Kudu, ban yi tunanin cewa akwai wani sanata da aka taɓa kawowa ya yi ba a wannan shekara 2 da ya yi yana wannan jagoranci ba. Saboda haka insha Allahu shekara ta 2027 ta Allah ce, kuma Allah ne zai yi Kawu Sumaila a matsayin sanata. In ma bai yi wa Kawu Sumaila sanata ba, mun san cewa duk abin da Allah zai yi wa Kawu Sumaila ya masa a duniya. Saboda haka Kawu Sumaila, muna godiya, muna daɗa godiya, muna fatan Allah ya azurta mana irinka. Kuma yau a sanatoci da ake yi a arewa, akwai wane ne yake yi abin da Kawu Sumaila yake yi? Kawu Sumaila nan yana da jami'a mallakar kansa, ka je ka ji nawa ake biya kuɗin wannan jami'a din, ka je ka ji irin suwaye, irin 'ya'yan suwaye suke karatu a wannan jami'a din, wannan sanata ne kuma irin abin da yake yi, mutane nawa ne suke aiki Wannan jami'a din. Saboda haka sannan ka je ka duba tallafin karatu, Kawu Sumaila, wallahi ban bana tunanin an samu sanatan da yake yin irin abin da yake yi. A Kawu Sumaila ne kadai zaka ce kana fata Allah ya haɗa ka da shi, kuma in kun haɗin ya maka abin da baka tsammani ma daga gare shi. Wasu abubuwa guda biyu da Kawu Sumaila ya yi wanda zan iya cewa Kawu Sumaila ya yi su ya bawa mutane mamaki shine, akwai wani bawan Allah na taɓa ganin bidiyon sa da ya taɓa yi, wannan kullum kuka yake yi, ya za a yi su haɗu da Kawu Sumaila. Ranar sai gashi Ubangiji Allah maɗaukakin Kawu, wannan mutum ma yana da wata nakasa haka, amma da suka haɗu Kawu Sumaila sai gashi ya yi abin da ba a tsammani, ya ɗauki nauyin karatunsa, ya ɗauki nauyin duk wasu abubuwan da baka wasu abubuwansa na rayuwa. Wani alheri da ya masa, kusan mutumin da shi da danginsa fashewa da kuka suka yi. Zan iya ce kusan a wajen ma ba wanda bai yi kuka ba. To kaga wannan ya nuna cewa shi Kawu Sumaila mutum ne wanda yake a mai ban mamaki. Na ga wani bidiyo na wasu a Fulani da suka yi wata waƙa, amma suka yi ta, amma Kawu Sumaila sai da ya sa aka nemi wa'annan Fulani wannan yanzu zancen da nake yi, Kawu Sumaila ya ɗauki nauyin su kusan 10, ya ɗauki nauyin karatunsu, kuma ya musu duk abin da ya kamata a ce ya musu na rayuwa, ya ɗauki nauyin karatunsu na addini da na boko. Saboda wato irin wayannan abubuwa ba za su irgu ba a abubuwan da yake yi. Saboda haka muna fata al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano za su fahimci wane ne Abdurrahman Kawu Sumaila, wato sanata a shehin malami a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda shi kaɗai ne Allah ya azurta mu da shi a matsayinsa na malamin addini a addinin Musulunci a wannan majalisa ta dattawa. A yanzu dai ba mu san wani wanda yake gabatar da wa'azi ba a lokacin da ya tsinci kansa a sanatocin Najeriya idan ba shi wannan Kawu Sumaila ba. Shi kaɗai Allah ya azurta mu da shi, kuma shi kaɗai ne yake yin abin da ya kamata, kuma shi kaɗai ne yake bin tsari na dokokin a ƙasar nan. Ba haka ba, a Kawu Sumaila nan ba tsofan ba hauren shige ba ne, ya yi majalisa tarayya, dubi irin ƙoƙarin da ya yi a wajen. Ina tuna irin matasan da ya ɗauki nauyinsu lokacin a harkan karatu da sauransu. Ina tuna irin abubuwa na ci gaba da ya kawo a wayannan ƙananan hukumomi na mazaɓarsa, duk ina bibiyansa. Amma sannan ya zo aka bashi mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkokin majalisa. Ka dubi irin ƙoƙarin da ya yi a wannan lokacin. Yanzu ya zo an zaɓe shi sanata, dubi irin ƙoƙarin da yake a sanatan nan, kuma dubi yadda yake maintaining ɗin shugaban majalisar dattawa da sauran 'yan sanata 'yan uwansa. Ka dubi irin abun da yake yi. Wannan in ba shi ba wane ne zai yi wannan abun, zai yi abun da yake yi? Duk da ana tsangwamansa, yana so ya yi magana ma ba a bashi dama, amma haka yake maintaining ita wannan majalisa din. A haka din kuma dubi, in ba shi ba wane ne zai iya zuwa ya je ya nemo? Ka duba fa, su biyu suka je suka nemo aikin biliyan 80 a jihar su. Sauran jihohin ko kuma sauran sanatoci me suke yi na sauran jihohin na arewa? Saboda haka shi babanmu da ya zo yake wannan magana ya kamata ya kalubalanci sauran sanatoci ne na arewa. In ma bai kalubalanci sauran sanatoci na arewa, sai ya kalubalanci sanatoci na jam'iyyar su. Me yasa ba sa yin wayannan abubuwa din? Me yasa? Me suka yi? Yawwa, saboda haka da Allah muna ganin mutuncinsa a ƙasar na matsayinsa na babanmu, amma dan Allah dan Annabi ya kiyayi taba irin sanatoci irin su Kawu Sumaila. Akwai wayanda in ya musu irin wayannan abubuwan ba za mu damu ba, amma irin su Kawu Sumaila lalle idan ana taba su lalle ba za mu bari ba. Dole kuma mu fito mu kare musu haƙƙinsu a matsayinsu na ɗan adam, mu kare haƙƙinsu a matsayinsu na shugabanninmu. Saboda haka dan Allah da Annabi muna bashi girma, ba shi ba daga yanzu duk wani wanda yake tunanin zai fito ya kalubalanci irin su Kawu Sumaila nan, to lalle a shirye muke da mu ma mu fito mu kalubalance shi, saboda Kawu Sumaila babu irinsa a sanatocin Najeriya. In akwai shi a zo a faɗa waye shi, a faɗe shi waye shi, wane ne shi. Yawa, akwai wayanda suke kamanta irin su, ba za mu manta ba, Abdul Ahmed Ningi, a irin su Sanato Indimi, suna kwatanta abubuwa irinsa. To muna fatan Allah ya yawaita mana irin su, su kuma abin da suke yi Allah ya sa musu albarka a ciki, Allah kuma ya kare su da sharin mai shari, Allah ya kare su da sharin dukkanin wani wanda zai tinkare su, ko dan siyasa ne ko dan kasuwa ne ko ma waye da zai tinkare su da wani shari. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya kai mu shekara ta 2027 mu ga wadda zai nuna wa su Kawu Sumaila yatsa a jihar Kano. Insha Allahu a shirye muke da mu tunkare shi. Kuma Kawu Sumaila nan wace irin biyayya ne baya yi wa Madugu? Wace irin biyayya ne baya yi wa His Excellency, mai girma waliyin gwamna Abba Kabiru Yusuf? Ka gaya mun wani irin biyayya ne baya? Kansu a haɗe yake. Mutane ne kawai yan wanda in ba a tada tarzoma ba kusan ba za su ci abinci ba, in ba hayaniya ba, ba za su ci abinci ba. Saboda haka mutane su daina tada hankalinsu ko su daina ɗaukar irin waɗannan maganganu wasu masu tasiri. Ba su maganganu masu tasiri ba, hayaniya ake so a tayar wanda za ta zo su kuma su ci abinci. Amma mu sun san cewa Kawu Sumaila yana biyayya ga Madugu, yana biyayya ga shi Abba Kabir Yusuf, yana biyayya ga sauran sanatoci, yana biyayya, kansu a haɗe yake da 'yan majalisar tarayya na jihar Kano, kansu a haɗe yake da sanatoci. In ba dai kansu yana haɗe ba ma, waya za a yi wa'annan abubuwan da ya je nema a wajen shugaban ƙasa ya samu? Saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya daɗa dafa musu, Ubangiji Allah ya daɗa haɗa kansu. Kuma wanda suke son a tada hayaniya domin su ci abinci saboda kakan zaɓe ta shekara ta 2027 ta zo, saboda haka muna fata Allah ya shirye su in masu shiriwa ne, in ba masu shiriwa ba ne muna fata Allah Ubangiji ya mana tsari da su. Saboda haka Ubangiji Allah ya kare mu, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya kare mu ma kuma muna fata Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi Lailatul Qadarin siyasar jihar Kano, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mu gan shi, Allah ya sa kamar yadda ake fata Allah haɗa mu da Lailatul Qadari, mu ma muna fata Allah haɗa mu da Lailatul Qadarin siyasar jihar Kano, wato Sanata Shehin Malami Abdulrahman Kawu Sumaila. Saboda haka ɗan jarida, ina gaya maka wallahi Kawu Sumaila ban taɓa ganin sa ba, bai san ni ba, ban san shi ba, amma ina bibiyan abun da yake yi tun daga majalisar tarayya har zamansa kasancewa mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin majalisa, har zuwa yanzu da yayi yake kan kujerar sanata. Ina bibiyan dukkanin abubuwan da ke, bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganin sa ba, kuma a shirye nake, bana fatan in ga cewa wani ya taɓa masa mutuncinsa ko darajarsa a siyasa na yi shiru. Insha Allah a shirye nake duk dare duk rana fito in kare masa mutuncinsa. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mana sanatan mu, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki Najeriya. Ubangiji, a matsaloli da muke fama da su na harkar tsaro, na harkar matsaloli na yau da gobe, Ubangiji Allah ya kare mana ƙasar mu, Allah ya kare mana ƙasar mu da jihohin mu, shugabannin mu, Ubangiji Allah ya kare su. Na gode, Allah ya saka da alheri.